Tarihin rayuwar Adolf Hitler. Adolf Hitler dai ya kasance ɗan siyasa ne na ƙasar Jamus wanda ya kasance haifaffen Australia kuma shugaban jam'iyyar Nazi. Ya hau kan karagar mulki ne a Jamus a shekarar 1920 zuwa 1930, kuma ya zama mai mulkin kama-karya na ƙasar Jamus a shekarar 1934 zuwa shekarar 1945. Ku ci gaba da bibiyanmu a wannan tasha domin jin tarihin wannan shahararren mayaƙi da muka zo muku da shi, wato Adolf Hitler. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV, tashar da take kawo muku tarihin manya-manyan waɗanda suka yi shura a duniya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin cikakken tarihin Adolf Hitler wanda muka zo muku da shi a yanzu. An haifi Adolf Hitler ne a ranar 20 ga watan Afrilu shekarar 1889, yayin da aka haife shi a garin Braunau da ke ƙasar Australia. Mahaifin Adolf Hitler dai ya kasance jami'in kwastam ne, kuma dangin na Adolf Hitler sun yi ƙaura sau da dama a lokacin da yake da ƙuruciya. Adolf Hitler ya taso a cikin gida mai wahala da tsanani da kuma samun uba mai tsauri da zagi da duka da tsangwama. A taƙaice dai Adolf Hitler ya yi rayuwa a cikin tsanani da wahala, faɗi tashi, har ta kai ga ya zama ya yi yaƙi a matsayin sojan ƙasar Jamus a yayin yaƙin duniya na ɗaya. An ji masa raunuka da dama har sau biyu, domin kuwa har ta kai ga an ba shi kyautar Iron Cross don jarumtakar da ya nuna a cikin yaƙin duniya na ɗaya. Bayan faruwar yaƙin duniya na ɗaya, Adolf Hitler ya tsunduma cikin harkokin siyasa, inda ya shiga jam'iyyar ma'aikata ta ƙasar Jamus wadda ake kira DAP, wadda ta kasance mafarin jam'iyyar Nazi. A shekara ta 1921, Adolf Hitler ya zama shugaban jam'iyyar Nazi, yayin da ya inganta aƙidun ƙyamar Yahudawa da kuma kishin ƙasa. Hitler dai ya yi yunƙurin juyin mulki a shekarar 1923 wanda aka fi sani da Beer Putsch, amma kuma sai dai an kama Adolf Hitler yayin da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Bayan an sake shi bayan watanni 9, yayin da kuma ya ƙara sake gina jam'iyyar Nazi. Kwance tashi dai bayan mutuwar shugaban gwamnatin Jamus, Adolf Hitler ya zama shi ne shugaban gwamnatin Jamus a shekarar 1933, yayin da a shekarar 1934 ya ƙarfafa ikonsa ya bayyana kansa a matsayin shugaba. Mulkin Adolf Hitler dai na da alamomi munana waɗanda suka haɗa da tsananin soja da kuma aiwatar da manufofin wariyar launin fata da ƙyamar Yahudawa. Kana kuma akwai zaluntar tsirarun Yahudawa da 'yan luwaɗi da kuma nakasassu, kana da kafa sansanonin tsaro da mamaye Poland a shekarar 1939 wanda ya haifar da yaƙin duniya na biyu. Babu shakka yaƙin duniya na biyu ya zo da abubuwa da dama wanda har faɗakarwar Hitler ta kai ga mamaye ƙasashen Turai da dama, wanda a abubuwan da suka faru a yaƙin duniya ya haɗar da kisan gillar jama'a wanda aka kashe Yahudawa sama da mutum miliyan 6, sannan kuma akwai lalacewar ƙasashen Turai da kuma Jamus. Sannan kuma asarar miliyoyin rayuka, bayan nan an yi asarar miliyoyin kuɗaɗe na dukiya. A taƙaice dai faruwar wannan lamari ya cika wa Adolf Hitler burikansa da dama, yayin da ya ƙara mai yawan maƙiya. A taƙaice dai yayin da sojoji suka rufe Berlin, Hitler ya auri kyakkyawar mata wadda ake kira Eva Braun a cikin wani shinge a ƙarƙashin Chancellery. A ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 1945 kuma ita ce ranar da Hitler ya bar duniya, yayin da sojojin Soviet suka gabato. Hitler da Braun a wannan lokaci ne duka suka rasa rayuwarsu. Taƙaice muku dai mulkin Adolf Hitler ne ke da alhakin wahala da halaka da ba za a iya misalta su ba. Aƙidunsa na ƙiyayya da wariyar launin fata da kishin ƙasa sun kai ga ɗaya daga cikin lokuta mafi duhu a tarihin ɗan adam. A yau dai ana ɗaukarsa a matsayin ɗaya daga cikin fitinannun mutane a tarihin duniya. Adolf Hitler dai ya riƙe matsayi manya-manya waɗanda zan lissafo muku su kamar haka: Shugaban jam'iyyar Nazi a shekarar 1921 zuwa shekarar 1945.
Sai kuma ya riƙe kansilo na Jamus a shekarar 1933 zuwa shekarar 1945. Sai kuma ya riƙe shugaban gwamnatin Jamus a shekarar 1934 zuwa shekarar 1945. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Adolf Hitler wanda ya zo muku daga tashar ku mai farin jini, wato BZTV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta BZTV domin jin tarihin wasu shahararru na duniya. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, hakan ne zai sa ku samu dukkanin wasu bidiyoyinmu a lokacin da muka ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV.